Allah bai yi izini a tara da mace tana haila ba hatta yanqati adamu haidiha, har sai jinin hailanta ya katse. Bayan ya katse din ma wata tatahhar, har sai ta yi wanka, ya'ani taktasil, sai ta yi wanka. Kaga Allah bai yarda ba. In ka dubi yanda ma za ta yi wankan, saboda Allah ya karantar da mu muhimmancin tsafta. Akwai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha ta ce sa'alat imra'atun nabiyya, wata mata ce ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaifa taktasilu min haidatiha, idan hailanta ya ƙare yaya za ta yi wanka? Qala fa zakarat annahu allamaha kaifa taktasil. Saboda haka sai Annabi ya koya wa matan yanda za ta yi wanka. Bayan ya gama karantar da ita, to sai Annabi ya ce thumma ta'khudhu firsatan, ta ɗauki auduga min miskin, ta shafa mar turaren almiski, fatatahharu biha, sai ta yi tsarki da wannan auduga ɗin. Shine Aisha take fassara abin da Annabi ya faɗa, ta ce faƙultu, abin da ni kuma sai na ce tattabi'i biha asarar dami. Abinda Annabi yake nufi, bayan mace ta gama haila ta yi wankan, to sai ta samu auduga ta sa masa turaren almiski, sai ta bi al'auranta ta goge shi da wannan audugan. Wanda hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbab istimalil muktasala min alhaidi firsa min miskin, wanda Annabi da kansa ya koyar da wannan. Fi mawdi'id dami, za ta saka audugan a wurin da jinin ya bi, ta goge hanyar jinin, za ta goge cikin al'auranta da wannan auduga wanda ta shafa masa turaren almiski, yanda hadisi na 332 a Sahihu Muslim. To sannan akwai bayan wannan hadisin, al-Imam Muslim sai sake kawo wani hadisin kuma na Aisha. Shi wannan hadisin Aisha ta ce Asma'u bintu Yazid bin Sakan al-Ansariya ita ce ta zo ta yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wankan haila. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta akhudhu ihda kunna ma'aha wa sidrataha, mace ta ɗauki ruwa ta ɗauki magariya, saboda a lokacin magariya ita ce sabulunsu. Fatatahharu fatuhsinu tuhura, manzon Allah ya ce ta yi wanka ta yi tsarki. Ashe kaga kalmar tsarki da Allah yake magana akai wanka ce. Kalmar tsarki tana ɗaukan alwala, tana ɗaukan tsarkin, tana ɗaukan wanka. Manzon Allah ya ce fatatahharu, za ta yi wanka da wannan ruwa, fatuhsinu tuhura, ta kyautata wankan. Kaga Annabi sai da ya ƙarfafa magana. A wata riwayar ya ce tubligu tuhura, ta tsananta wajen wankan. Thumma tasubbu ala ra'siha, sannan za ta zuba ruwa a kanta. Fatadlukuhu, za ta cuccuɗa kan nata dalkan shadidan, cuccuɗawa mai tsanani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta tabluga shu'una ra'siha, har sai ruwa ya isa asalin suma, sai ya isa fatar kan mace. Kaga kenan wannan yake nuna dole sai ta kunce kitso, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Don manzon Allah ya ce za ta cuccuɗa sumanta cuccuɗawa mai tsanani, sai ruwa ya isa ƙasan suman, ya isa fatar kanta. Sai manzon Allah ya ce thumma tasubbu alaiha alma, sannan ta kwarara ruwa. Thumma ta'khudhu firsa, bayan Annabi ya faɗi wannan, to sai Annabi ya ce sai ta ɗauki auduga mumassaka, audugan da ya zama an shafa mar turaren almiski, fatatahharu biha, sai ta yi tsarki da wannan auduga, wato za ta goge al'auranta. Me yasa ake cewa ta goge? Saboda a kawar da wannan karni na haila daga jikinta. To kuma wannan hatta ga mace da ke takaba, mace koda tana cikin takaba, kaga an haramta wa mace ta shafa turare. Amma idan ta yi haila fa, akwai hadisin Ummu Atiyya, Ummu Atiyya al-Ansariya, ana kiranta Nusayba bintul Harisi, tana cikin malamai mata waɗanda ke da ilimi a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Ummu Atiyya malama ce a zamanin Annabi yana da rai, ita ce ma ta wanke gawar Zainab, babbar 'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin da ta rasu. To ita Ummu Atiya take ba da labari, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mace idan tana ta kaba, la tamassa tiban, mace in tana ta kaba ba za ta shafa turare ba, duk wani abu mai kamshi mace za ta nisance shi, illa idza tahurat, amma idan haila ya zo mata, lokacin da ta gama haila, nubza, za ta samu ɗan auduga kaɗan, asha'ul yasir min qustin aw azfari, ko dai turaren qust ko kuma turaren al-azfar ko turaren almiski, kamar da zo a hadisin Aisha. Da wannan lafazin al-Imam Muslim kenan, yana babu jubil ihdari fi iddatil wafati. Kaga ko da mace na ta kaba, idan ta gama haila, saboda me? Ana son mace ta zama a cikin siffa na kamshi, ba tsami ko karni ba, saboda a raba ta da wannan karni na haila. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi izini, ko da mace tana cikin takaba ne, za ta ɗauki kaɗan da ake son kawarwa shine wannan ƙarni da ke tare da jinin haila, ba wai an mata izini ne ta shafa turaren ba. To wannan babu shakka dalili ne wanda yake nuna maka muhimmancin tsafta ga mace. Allah ka samu iya kulawa. Dalili na huɗu wanda ke nuna muhimmancin tsafta a sunnar Manzon Allah, wato shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu kafin mu kwanta mu kasance mun kwanta ne akan tsarki.